Ce maganan nan da aka ce akwai ijma'in sahabbai a kai, musamman kuma ma wannan hadisin na Abdullahi ibn Shaqiq yana nuna cewa maganan nan ta cewa idan mutum baya sallah ya kafirta tafi ƙarfi. Don haka idan mutum baya sallah bisa ga wannan ra'ayi na sahabbai, bari ka ji haɗarinta. Duk mutumin da ya daina sallah alhali shi musulmi ne, alhali yana da hankali ba mahaukaci ba, alhali ya balaga ba ƙaramin yaro ba, namiji yake ko mace, to wannan mutum daga lokacin da ya bar sallah, daga lokacin ya fita daga da'irar musulunci. Idan kana so ka gane wannan maganar sosai, duk mutumin da ya daina sallah, to a kai shi gaban hukuma ko shari'a commission ko kotun musulunci a ce wane baya sallah. Shi kuma alkali sai ya ce da shi, an baka dama daga nan zuwa kwana 3 ka yi sallah. Idan ya dawo yana sallah ya tuba, sai a bar shi. Idan bai dawo yin sallah ba, sai a yi umarni a je a kashe shi. Ashe maganar babba ce. Sannan mutumin da ya daina sallah bisa ga wannan maganar ta cewa ya kafurta, to a lokacin da yake da rai, idan ka gan shi bai halatta ka masa sallama ba. Idan ya yi maka sallama bai halatta ka amsa ba. Idan ya nemi ɗiyarka bai halatta ka aurar masa ba. Idan kana neman ‘yarsa bai halatta ya zama waliyin da zai aurar maka ba, don kafiri baya zama waliyi. Idan shi kuma yana auren ‘yarka ko ƙanwarka ko ‘yar uwarka, to daga lokacin da ya daina sallah, daga lokacin auren ya mutu. Don haka matar da take ƙarƙashinsa tana zaman haram ne da shi, domin matar arne ne. Sannan kuma duk wanda ya mutu daga cikin ‘yan uwansa ba za a raba gado da shi ba, domin arne baya cin gadon musulmi. Sannan idan ya yi yanka ba za a ci ba, don duk abin da ya yanka mushe ne. Sannan kuma da jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa ya halatta ga musulmi kamar yadda jini da dukiya da mutuncin sauran kafirai ya halatta. Idan kuma ya mutu aka ce baya sallah, to haramun ne limamin unguwarsu ya ja sallah akan za a yi masa sallar janaza. Sannan haramun ne sauran musulmin unguwa su yi masa sallah, don ba a yin sallah wa kafiri. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Kuma bai halatta ba da liman da sarki a gari su yarda a ɗauki gawarsa a kai makabartar musulmi. Wala taqum ala qabrihi, kabarin wato ba a ɗauko kafiri a binne shi a makabartar musulmi. Sannan kuma idan kaji ya mutu, haramun ne ka ce Allah ya gafarta masa, don Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bainal abdi wa bainash shirki wal kufri tarkus sala. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Don haka in babu sallah mutum ya zama mushriki, mushriki kuwa ba a nema masa gafara in ya mutu. Sannan kuma dukiyar da ya bari ma ba za ku gada ba, don ba a cin dukiyar arni. Sai dai a ɗauki wannan dukiya a kai ta, ta zama fai'u, a kai ta baitul malin musulmi, a je a sa a yi wasu ayyuka na al'umma da shi, amma ba za ka gada ba don babanka arne ne in dai baya sallah. Yanzu don Allah akwai abin da ya fi wannan maganganu haɗari? Ina ji wata rana a rediyo, ina Saudi Arabia, wani malami ana masa fatawa live, sai wata baiwar Allah ta bugo waya ta ce, gafarta malam, mijina baya sallah. Malam ya ce, baya sallah kamar yaya? Ta ce baya sallah. Ya ce yana wasa da sallah sai ya tsallake wata kwai. Ta ce no, baya sallah ne. Ya ce kin tabbatar da haka? Ta ce eh. Sai ce to a yanzu da kika tabbatar aurenki ya mutu.
Saboda mijinki kafiri ne, kuma bai halatta ki ci gaba da zama a gidan ba, bai halatta ki yi idda ma a gidan ba, don arne ne mijinki. Sannan 'ya'yanki babansu kafiri ne. Sannan kuma idan kin mutu ba zai gaje ki ba, idan ya mutu ba za ki gaje shi ba. Sannan kuma idan ya mutu ba za a binne shi a makabartar musulmi ba. Sannan yana daidai da kowane arne da kika taba gani ko baki taba gani ba. Wannan matar ina ji ta fara kuka. Malam ya ce wannan ita ce amsa. Akwai wata tambayar? Ta ce a'a. Shikenan. Wannan shine fatawar mafi yawa daga cikin malaman musulunci na zamani. Wannan ita ce fatawar wato da yawa daga cikin malamai na zamani, ita ce fatawar su abin nan Sheikh bin Baz, ita ce fatawar malamai da yawa da suke gani cewa kafiri ne duk wanda ya daina sallah. Don haka wannan magana ce mai haɗari da nake faɗanta a yanzu, saboda mutanen da ba sa sallah, ku sani da cewa wallahi bisa ga waɗannan nasoshi ku kafirai ne, ku ba musulmi ba ne. Kuna zuwa kuna cika mana masallatai ne idan akwai maslahar ku a ciki, idan akwai wani abu da ya biyo da ku hanya, amma wallahi ku arna ne in dai ba kwa sallah. Man taraka ha faqad kafara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka in kuna so ku zama musulmi, to fa in tabu wa aqamu sala wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan kun tuba, kun fara sallah, kuna ba da zakka, to kun zama musulmi. Idan ba ku yi haka ba kuma, mafhumin sa shine ku har yanzu arna ne, maguzawa ne. Sannan matan ku haramun ne a gare ku. Ina jin tausayin duk matar da mijinta baya sallah. Akan me kike zaune da shi har yanzu? Ki tattara ki bar gidan, ki ce sai ran da ya fara sallah kafin ki dawo. Idan dai babu sallah, to babu aure. Saboda idan babu sallah babu musulunci, in ko babu musulunci ba aure. Bai halatta kina yar musulma, yar musulmai, kuma kina zaune tare da arne ba in dai baya sallah. Haka muna magana ne akan wanda baya sallah gaba ɗaya. Ana fahimta ko? Bisa ga fahimtar Ibnu Hazm da kuma da yawa daga cikin waɗansu malamai, ko sallah guda ɗaya ne inda mutum ya barta lokacin ya fita, shike ya zama kafiri, sai ya tuba ya dawo musulunci. Shine fa in tabu, ya tuba, wa aqamu sala, sai ya fara sallah, shikenan. Ina fata ana fahimta. Sai fa'ida ta ƙarshe ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirku wal kufr, ya haɗa su a wuri guda. Da ashirku da alkufur suna da ma'ana kusan guda. Idan suka haɗu, kowace kalma da ma'anarta, amma idan suka rabu, kowace tana nufin ‘yar uwarta. Idan an ce haza mushrik, to ma'anarsa haza kafir. Idan an ce haza kafir, ma'anarsa haza mushrikun billah. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, bi ma'ana la yaghfiru an yukfara bihi. Ana fahimta ko? Amma a nan da Annabi sallallahu alaihi ya haɗa su, idan kaga an haɗa, to ana nufin ashirk shine ibadatu ghairillahi ma'ahu, a haɗa bautar wani tare da Allah. In an ce alkufur kuma ya zama bi ma'anan a'ammu, ya zama da ma'ana wadda ta fi girma, wadda ta haɗe duka abun. Shine bi ma'ana duk wanda ba musulmi ba, ko da ba da shirka ba ne ya bari. Don akwai wanda wato ba musulmi ba ne amma ba shirka ba ne ya kafirtar da shi, kamar musun wani abu na addini, kaga wannan ai ba shirka ba ne. Kamar bautar gunki, wannan shirka ne. Amma wani shi ba bautar gunki ko sujada wa wani Allah yake yi ba, a'a, abin da aka faɗa Alƙur'ani ne ya ce nan ban yadda da shi ba. Ina fata an fahimta. To wannan kaga aikinsa ne ya kafirta shi, ba dole sai ya zama ya yi shirka ko ya ji a zuciyarsa cewa akwai abokin tarayya tare da Allah ba. Don haka shine ma'anar ashirku da alkufur, idza ijtama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. Akwai ta mas'ala da ta rage guda ɗaya mai muhimmanci, amma za mu jinkirta ta saboda akwai hadisai a gaba dangane da shi. Shine duk wanda ya bar sallah da gangan, idan ya zo ya gane kuskurensa ya tuba, zai rama Ko ba zai rama ba? Sai ku biyo mu a cikin karatu na gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.